Saboda haka idan ka duba kundin tsarin mulkin, za ka duba kundin tsarin mulki na Article 40, article na 40, doka ta 40 a cikin dokokin kundin tsarin mulkinmu ya ba da ikon 'yan ƙasa si tarayya, wato si kuma suna da ikon da za su fidda, su yi magana, su faɗi ra'ayinsu. Suna da ikon da za su yi tarayya ko su yi gangami ko ma dai me za su yi a bisa yadda doka ta ce. Saboda haka shi kuma a harkar mulki misali na demokradiyya, wannan harkar gangami, zanga-zanga tana daga ɗaya daga cikin shika-shikan ma harkar demokradiyya. A nan ne Najeriya ba amfani da ita. To yanzu matsalar da ake samu aka ce za a yi zanga-zanga shine gwamnati ta fito da sojoji da 'yan sanda ta ce za ta harba mutane. To wannan shine mulki da ake kira na kama karya. Misali, musamman a cikin wannan gwamnatin ta Tinubu. Shi Tinubu, in mutane ba su manta ba, a cikin shekara ta 2014 ya fito ma a kafofin watsa labarai yana cewa a yi juyin juya hali, lokaci ya zo da za a yi juyin juya hali. Banda haka, kafin wannan lokacin Tinubu yana daga cikin jagororin NADECO. Idan mutane ba su manta ba, NADECO ita ce wata ƙungiya ta Yarbawa da ta dinka yaƙar Sani Abacha. Tinubu sai da aka sa su suka yi gudun hijira suka bar Najeriya, ba su dawo Najeriya ba sai ba mutuwar Sani Abacha, Allah ya masa gafara. Barin karanta maka abin da kundin tsarin mulki ba cewa sai hukuma ta yadda ba. A'a, ai ba sai hukuma ba, ka da buƙatar hukuma ta yaddar maka ka ce abin da hukuma ta yi ba daidai ba ne. Barin karanta maka abin da kundin tsarin mulki ya ce. Article 14: every person shall be entitled to assemble freely and associate with other persons, and in particular he may form or belong to any particular party, trade union or any other association for the protection of his interest. Ba inda aka ce sai hukuma ta yarda. Ai maganar ita ce, ai hukuma, mai amfanin hukuma? Hukuma ita ce gwamnati. Gwamnati, menene gwamnati? Gwamnati tana nufin wato institutions ne waɗanda an ƙirƙire su ne don su kare harabar ƙasa inda ake gwamnatin, su kare hakkokin al'umma na dukiyoyinsu da lafiyarsu da kadararsu. Dukkan abin da ka gani da gwamnati ya kamata ta yi, ta yi ne saboda jin daɗi da ci gaban al'ummar ƙasar. Kuma al'ummar ƙasar suna da iko da za su fito su ce, a'a gwamnati kin yi mana abin nan daidai, mun gode. A'a gwamnati kin yi mana abin nan ba daidai ba ne, ba haka muke so ba. Dan dukiyarsu ce, ƙasarsu ce, dan su kuma aka yi gwamnati. Saboda haka ba su da buƙatar hukuma ta ce musu, kamar misali a ce sai an je neman permit gurin 'yan sanda. Wannan duk wato zalunci ne da ake wa 'yan Najeriya, ba daidai ba ne, ba a cikin kundin tsarin mulkin nan. Kaga ni abin da nake gani na farko ma inda zaren yake saƙa shine kan cewar shin za ka yi zanga-zanga don me za ka yi zanga-zanga? In za ka yi zanga-zanga, idan matasan Najeriya suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, dole mu ce musu kun kyauta. Amma maganar ita ce, don me za ku yi? Me kuke buƙata? Kuma in ka fito kana zanga-zanga, kana yi ne ai wato don ka kare hakkinku da hakkin al'umma ga baki ɗaya. Kashi 70 daga cikin yawan mutanen Najeriya matasa ne. Su suka fi kowa zama cikin wahala da wulakanci a ƙasar nan. Saboda haka idan yau suka fito suka ce za su yi zanga-zanga, ni abin da nake tunani, misali mu nan arewa, ina ga cewa za su yi zanga-zanga ne a kan rashin tsaro. Ya kamata a ce rashin tsaro duk ɗan Najeriya, ba ma ɗan arewa kawai ba, abin da ya kamata ya fara damunsa kenan. Za su yi zanga-zanga a kan rashin tallafi. Banda tallafin nan, ya kamata al'umma su gane duk duniya ba inda ba gwamnati ba ta tallafi. Kuma tallafin nan, shin kuɗin na waye?
Idan ba ku fasa siyan jiragen sama da jiragen ruwa da gina sababbin gurare da bushasha da kuɗaɗen al'umma ba, dan me za ku cire musu tallafi? To kaga irin wannan ya kamata matasa da 'yan Najeriya su fito su ce wannan mu ba mu yadda ba. To ire-iren wannan, idan aka ce ba ka da tsaro a ƙasa, abin da ya fi damunka shine ka fito ka nemi gwamnati ta baka tsaro. Don in baka da tsaro ba za ka iya noma ba, ba za ka iya ciniki ba, ba za ka iya walwala ba, ba wanda zai cuce ka. Eh to, da farko sai ka duba ka gani waye ma malamin, kuma meye malamin, kuma shi malamin mecece bukatarsa, malamin menene ya sa a gaba, ya sa al'umma a gaba ne ko ku aljihunsa ya sa a gaba? Mafi yawan malamanmu, musamman malaman arewa, aljihunsu ne kawai a jikinsu. To saboda haka dole matasa sun bi su, sun bi su, sun ga su kullum sayar da su suka yi. Barin baka misali, yanzu halin da arewa ta shiga ciki yau, a yanzu zancen nan da muke maka, a Zamfara ana kashe wani, ana yi wa wata fyaɗe, ana sace wani, ana cinikin wani. Aka ce magariba ta yi da kanin Zamfara da Katsina, al'umma mutane za su koma bishiya, suna kwana akan bishiya. Malaman nan ba su taɓa cewa komai ba. Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto da duk inda ake ta'addancin nan, ƙasashe ne, garuruwa ne waɗanda suke kashi 90 daga cikin 100 na al'umman musulmi ne. Kaji wani malami ya fito ya ce wa gwamnati wannan abin da ake ba daidai ba ne, a gyara saboda al'umman musulmi? Ba su taɓa yi ba. Kuma zan faɗa maka wani abu. Constitution ɗin Najeriya, saboda na ga wasu daga cikin malaman abin da suke faɗa shine kan cewar zanga-zanga ya haramta a cikin addinin musulunci. Ni ba zan musu musu akan e ko a'a wannan ba, amma abin da zan faɗa musu shine a koma kundin tsarin mulkin Najeriya. Kundin tsarin mulkin Najeriya ba kundi ne wanda bai ma imani, bai yadda ba da Kur'ani ko hadisi ba. Article 1 na Constitution ɗin Najeriya shine kan cewa this constitution is supreme. Supreme, mu fa a gurin musulmi ba supreme sai Allah. Amma constitution ɗin Najeriya kuma in baka yarda da shi ba, ku gane cewar hukuncin kisa ne akan su, dan treason ne. The constitution is supreme and its provision shall have binding force on all authorities and persons throughout the Federal Republic of Nigeria. Shine article 1. Sannan kuma a ciki na uku yake cewa any law, any other law that is inconsistent with the provision of this constitution, this constitution shall prevail, and that other law shall be extent of the inconsistency to be void. Ma'ana, duk wata doka saɓanin wannan doka ta cikin wannan kundin tsarin mulki na Najeriya wanda isa ya ci karo da dokan nan, to ba a yarda da ita ba. Dukkanin wani malami da ke Najeriya wanda ya shugabanci kotu ko ya minista ko ya menene ko ya gwamna ko ma ya wace tsiya, idan ya zo ya saba Kur'ani izufi 60, zai rantse ne da Kur'ani izufi 60 cewa zai kare, zai kuma bi doka, zai yi kuma aiki ne da kundin tsarin mulkin Najeriya. Kenan ka soke magana Kur'ani, ka soke magana hadisi. Saboda haka ni a gani na, tuntuni na sha faɗa malaman Najeriya, idan da gaske kuke yi, musuluncin kuke so, addinin kuke so, kamata a yaƙi kundin tsarin mulkin Najeriya yadda za a kafa shari'a da sunan Kur'ani da hadisi. Ina zaman lafiya a cewar yau ana cinikin ɗan adam kamar yadda ake cinikin kaza, amma ba zaman lafiyan al'umma ba. Al'umma ba sa cikin zaman lafiya a Najeriya. Ka ƙara musu kuɗin mai, ba su da ko ma'aikacin gwamnati yau albashinsa ba zai kai shi ma aiki ya dawo da shi ba, albashinsa kaɗai wannan kawai. To kana da mata, kana da 'ya'ya, za ka je asibiti, ba asibitin da za ka je ka samu Panadol. Ina zaman lafiya? Yau in barayi suka shigo maka ko kuma ka je asibiti ko kai haɗari, ba wanda zai ɗauke ka, sai dai ana ji ana gani a bakka ka mutu. Ina da wannan fargaban shine da farko na fara nuna maka. So hukuma za ta iya yin irin wannan, ta zo ta sa 'yan dabata su zo su ci zarafin 'yan masu zanga-zanga ta lumana ta fi sabilillahi.
Ina ruwan ɗan lahira da mutuwa? Ai a mace ike. Ɗan Najeriya a mace ike, Zaharaddin. Mutumin da ba yadda yanda zai ba shi da gobe. Duk ko kai wane ne a Najeriya, har su 'yan barandan da ka ji ƙaƙat kana tsoro, wa ya shigo min gida? Da in ka shiga gona kana tsoro, in kana ofis kana tsoro, ka sa CCTV ko ina, wa zai shigo, wa zai buge ni? Kuma a kashe ka, a kashe banza. Ko kai waye a Najeriya, in an kashe ka an kashe banza, dan ba abin da zai faru, ba binciken da za a yi. An shayi muna gani. Ba a kashe manya-manyan jami'an tsaro ba. An kashe manya-manyan sojoji, an kashe manya-manyan 'yan sanda. Su ne dai kat. An kashe 'yan siyasa. Ka taɓa jin wanda aka kama aka gurfanar da shi a cikin a gaban kotu? Bare talaka, bare talaka da ba shi da kowa, ba shi da komai. Wanda ya kamata ka tsawatarwa ne baka tsawatar masa ba, sai kake tsawatarwa wanda aka zalunta. Ai ba haka rayuwar take ba. Ni a matsayina na musulmi, kuma kowa ya sani duk iya ƙaryarka ba za ka tashi daga kan wannan ba. Shi Ubangiji Subhanahu wata'ala dokar farko da ya akan zalunci, ya haramta wa kansa zalunci. Sannan ya haramta zalunci akan abubuwa abun da ya halitta. To kenan shi musulunci biyayya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, ai biyayya ce aka ɗora ta akan yaƙar zalunci da kau da zalunci da tabbatar da adalci. Saboda Ubangijinmu abin da kullum yake faɗa magana ce ta adalci. Ka ɗora mutum a ƙuba, ka sa shi cikin bala'i, kuma da gangan ka ce masa a'a, kai haƙuri ka ci gaba da shan wannan wahalar ba, ni kuma in ci gaba da danne ka, ni kuma in ci gaba da taushe ta, ni kuma in ci gaba da kashe ka, ni kuma in ci gaba da kassara ka. Wannan wani irin addininmu ne? Wannan ba addininmu ba ne, ba kuma haka ya kamata su yi ba. Sau nawa ka taɓa jin malamanmu sun fito sun ce kai shugaba abin da kake yi wannan baka kyauta ba? Abin da ya kamata su yi kenan. Amma Allah bai yarda da zalunci ba. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya fita aka je aka yi, an yi shi ne akan a yaƙi zalunci, a tabbatar da adalci. Shi isa aka raina su, su suka kai kansu ga raini. Me ya kai malami zuwa gidan gwamnati? Ina ruwan malami da yawon kamfe? A musulunce ma ai duk wanda ya fito ya ce a zaɓe ni, an ce ka a zaɓe shi a musulunce tun farko, amma su ne tsawon gaba yawon kamfe. Saboda haka in ka ci ladan kuturu dole kai masa aski.